Assalamu alaikum jama'a, naku MC Malam Ibrahim Sharukan a koda yaushe tare da Suleiman Sunshine Decoration. Akwai wani abu da yake faruwa a masana'antar Kannywood wanda mutane suna dan zazzagaya da shi a social media. A yar uwarmu Maryam Booth da ake gani, an je an mata sharri, ana kasafi, ana yada wani hoto na batsa wanda ba ita bace. To da Allah muna sanar da mutane, baiwar Allah nan wallahi abokiyar aikin mu ce, a koda yaushe muna yabanta, mutuniyar kirki ce. Mutane ne makiya suka je suka yi wannan bidiyo, wallahi ba gaske bane. Don haka dan Allah, duk wanda suke da shi da wanda suke yadawa da wanda suke sawa a wani abu, bai kamata ba. Abin da ake yi bai dace ba. A matsayin mu na musulmi bai kamata ka ga tsarecin wani ba, kai ma an ka gani kana da laifi, balantana kuma a zo ake kasafi. Da Allah ya haƙuri a kiyaye. Naku MC Malam Ibrahim Sharukan a kodayaushe nake yi wa kowa fatan alheri. Nagode.
Ni ma jama'a ina so in daɗa tunatar da ku, duk wanda bai ga abu ba ya ce ya gani, Allah ba zai bar shi ba. Kuma duniya ba madawama ba ce, za mu je ga matambaya. Wannan yarinya shar kuka yi mata, kage kuka yi mata, ƙahar kuka.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Allah ba zalimin kowa ba ne.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Allah ba zalimin kowa ba ne.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Allah ba zalimin kowa ba ne.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Allah ba zalimin kowa ba ne.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Allah ba zalimin kowa ba ne.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Allah ba zalimin kowa ba ne.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Allah ba zalimin kowa ba ne.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Allah ba zalimin kowa ba ne.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Allah ba zalimin kowa ba ne.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Allah ba zalimin kowa ba ne.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Allah ba zalimin kowa ba ne.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the
Abubuwa da suke faruwa a arewacin Najeriya. Mafi yawancinsu suna kasancewa ne a arewa, ba mu sani ba ko jahilci ne ko menene, oho.
Wallahi jahilci ne.
A ce wai mutum zai je ya ɗauko bidiyon bawan Allah yana zaune, bai ma san abin da yake ba, ka ɗauki bidiyon shi ka yada akan social media. Gaskiya abin nan da yake faruwa bai dace ba.
Bidiyon sa wani bidiyo na tsirara ya
Bidiyon tsaraici, tsaraici.
Ya za a dinga tsiraita ana wannan haka ake rayuwa.
Tsakanin da Allah, ni dai
Jama'a, da Allah muna da, kun gane ko? Ni ba wai ina wai tunanin wani ko bidiyo wani ya ce ina, ni ba wani abu da nake na banza da na sani ko wajen yan shaye-shaye, wani masu sai da taba ko sigari ba na zama. Amma ni abin ya bata min rai ne yanda mutane suke rayuwa kamar na dabbobi. Kawai sai ka je ka ɗauki mutum tsirara ka yaɗa duniya ta gan shi tsirara, to sai kai me riba ka, me riba?
Gaskiya bai dace.
Na rantse da girman Allah, ni ba wai zan yi wa mutum ko in kai shi 'yan sanda su hukunta shi ba ne. Wallahi duk mutumin da ya sake tsautsayi ya sa ya min wannan, in ba kai
Yanzu tsaya. Ni abin da ka san me nake mamaki?
ba zan ma faɗi me zan wallahi.
Wai ka tsaya, wai ka ɗauki tsiraicin mutum.
Dan zan iya ba mutum sata ansa.
Ka gane? Ka je ka sa duniya ta gani. Ka tona mai asiri ba kenan.
Wannan ai hauka ne.
Mai annabi cewa duk wanda ya rufa mu musulmi asiri, Allah zai asirin duniya da lahira.
Zai rufa. To hukuncin zina ɗaya zina tsaya ka
Su ai suna kwaikwayon rayuwar Turawa ne.
Eh, wai kaji.
ji zina. Tsaya ka ji mazaje, zina ma da ake yi sai da Allah ya ce sai an samu shaidu ƙwarara guda uku, kuma sai an samu mutum ma turmi da taɓarya.
Su ai suna suna kwaikwayon rayuwar Turawa ne.
In aka ce yanzu mazanata suna zina, sai mutum biyu ya zo ya tarar da su, na ukun yana zuwa sun riga sun tashi sun gama shirya sun sa kaya, baka isa ka je ka ba da shaidar ka ce ka gansu ba.
Baka isa ba fa.
Kai ka sha bulala.
In ka je sai ka sha bulalai. Amma kai dan adam ka zo ka dinga ƙoƙarin wai sai ka tona wani asiri, ina ake haka rayuwa?
Allah ma bai san wanda zai laifi.
Ruwa fa, wani jaruma wai cewa take Wai ita blue film ma ta koma.
Blue film.
Eh, wai meye ne dan an yada hotunan tsiraicin jarumai?
Ka gani ko? Su kuma wayannan jahilan, wayannan su ma su suke ja mana wani zubin ake raina mu gaba ɗayan mu. Ana ganin kamar ba mu san ma me muke ba. Wannan ba magana ba ce ba. Mu muna roƙon Allah ya shiryi kowa.
Amin.
Kowa Allah ya shirye shi, da mutumin da yake aikin banza da wanda yake na kirki. Allah ka shirye mu gabaki ɗaya, ka sa mu a gidan aljanna.
Amin.
Shine abin da ka ji da abin da yake gaban ka, ka riƙe abin Allah, ka riƙe ma'aiki, ka zauna da iyayenka lafiya. Wallahi babu wanda ya isa ya ga bayanka. Amma wani magana wani a zo ana ta wani
Su masu yin magana ma, an kaɗa ko bidiyon abin da suke yi wani
To wani ma in ka, na rantse da Allah, in irin bincike binciken nan ne mutum zai za a dinga yi, wani in ka binciko abin da yake ma ba za ka iya wannan.
To na baka san wani abu ba, na rantsi da girman Allah ko Allah sai ya basu da talauci. Za ga su cikin talauci.
Duk masu yin abun ba wallahi duk masu neman su ɓata wani za a gansu kullun a tsiyace suke.
Na rantse da girman
Ku kuma ku kuma wayanda kuke yi din kuma ya kamata ku yi wa
Me ne ka kallon tsiraicin wani?
Nan za ka ga sun zo suna neman ka ba su 1,000 ko 500 su ci abinci.
kanku faɗa. Gaskiya ne. Ni abin da nake tunani, tsakani da Allah, malamanmu ya kamata su shigo wannan abu Saboda yanzu social media ba
Su yi magana.
Malamai kullun suna magana.
Social ka san menene Mutum ya fito.
Kawai ji ne ba a yi. Wani malami ko ɗazu na saka wani malami ya ce a daina bin diddigi al'aurar ɗan uwanka musulmi. Haramun ne.
Gaskiya ne.
Hadisi ne ma.
Talauci ma ke kawo.
Amma wai mutane wai ba su gane ba kawai saboda san zuciya.
Sannan kuma ku jarumai masu yi, kuma ku ji tsoron Allah.
Kusan Allah na ganin ku ko ba an ɗaura ku akan social media ba.
Akwai jaruman da aka ce suna zuwa suna bin wai manyan mutane suna musu wannan abin. Na rantse da girman Allah, ni ina ba manyan nan shawara, duk yarinyar da ta kuskura ta yi maka wannan abin, kar ka sa 'yan sanda a ciki. Wallahi ka ɗebo 'yan daba su gididdiba 'yar kutumar bura uba sheke. Mu ba mu ce mun ɗaure Allah, mu ba mu ce wai mun ɗaura gindin a dinga iskanci ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haramun ne, ba kyau. Kuma manyan nan ku daina. Kuna da iyali, kuna da mata, ku riƙe matanku, ku tsaya da iyalanku. Amma babu inda aka ce wai dan mutum kuma ya zo yana wani personal rayuwarsa, wannan tsakaninsa da Ubangiji. Ka bashe rayuwarsa, ka bashe wannan ɗinsa da ubangijinsa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma ka zo kana bin diddigi, kana bin sai ka tona mutum asiri, haramun, ba kyau.
Baka da wuta, baka da aljanna.
Gaskiya ne.
Annabi ya faɗa ba kyau.
Gaskiya ne.
Amma mutanenmu saboda jin a ci gaba da yi.
To ku masu yin nan akwai wayanda ku masu yin, akwai lokacin da zai kai za mu fara mention, za mu fara kiran suna one by one.
Su masu yin wanda suke sun san da su muke. Za mu fara kiran sunansu one by one wallahi.
Saboda duk mun san su, mun san su, suna nan a ɓoye.
Yan fim ɗin nan ne wallahi.
Suna nan a ɓoye.
Allah ya shirya.
Allah ya shirya.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Haka ne, Allah ba zalimin kowa bane ba.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai an kama
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Haka ne, Allah ba zalimin kowa bane ba.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai an kama
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Haka ne, Allah ba zalimin kowa bane ba.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai an kama
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Haka ne, Allah ba zalimin kowa bane ba.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai an kama
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Haka ne, Allah ba zalimin kowa bane ba.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai an kama
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Haka ne, Allah ba zalimin kowa bane ba.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai an kama
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Haka ne, Allah ba zalimin kowa bane ba.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai an kama
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Haka ne, Allah ba zalimin kowa bane ba.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai an
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Haka ne, Allah ba zalimin kowa bane ba.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai an kama
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Haka ne, Allah ba zalimin kowa bane ba.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the other dukkan ku sai an kama
Za mu kama ku insha Allahu idan an yi duniya dan manzo.
Ai Allah ba a zalumin bawansa ba ne.
Haka ne, Allah ba zalimin kowa bane ba.
Kullum ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane, ko one after the